Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka mutane da yawa ya kamata a ce su tsaya su saurari wannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za su ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suke ƙoƙarin ganin cewa a yanzu haka ƙungiyar AES ta fara amfani da sababbin kuɗin da ta ayyana za a fara amfani da su a cikin wannan shekarar da muke ciki. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun labaran domin ku saurara ku ji abin da yake faruwa. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku waɗannan cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da irin yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suka haɗe kansu a kodayaushe wajen ganin cewa sun samu ci gaba a kodayaushe, wanda babu shakka mai sauraro ka san cewa a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, babban burinsa shine wannan ƙungiya ta ci gaba ta AES, haka zalika kuma ta ci gaba da kawo ci gaba a dangane da lamarin mulkin ƙasashen, wanda a yanzu haka ka san cewa haɗin kan ƙasashen yana ba wa mutane da yawa mamaki, haka zalika kuma mutane da yawa suna sha'awar irin ci gaban da suke samu. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Nijar, inda gwamnatin ƙasar da hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya suka cimma wato wata yarjejeniyar bunƙasa harkokin noma da kiwo ta yadda ƙasar za ta iya wadatar da kanta da abinci domin rage dogaro da taimakon abincin da take buƙata a kowace shekara, a ƙoƙarin taimakawa miliyoyin marasa galihu da 'yan gudun hijira. Wakilinmu ne mai Gazali Abdu Tasawa ya ji ta bakin wasu daga cikin ƙungiyoyin manoman ƙasar kan yadda suke kallon shirin da kuma matakan da ya kamata a ce an ɗauka wajen aiwatar da shirin. Ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Yamai.
Tun dai bayan da hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta soma aiki a Nijar a shekara ta 1968, kusan a kowace shekara takan kawo taimakon abinci ga miliyoyin mutane, musamman marasa galihu da 'yan gudun hijira waɗanda yaƙi ko wani ibtila'i ya ɗaiɗaita garuruwansu. To amma domin kawo ƙarshen wannan dogaro da taimakon abinci ne da Nijar ke yi da ƙasashen duniya kusan a kowace shekara, a yanzu gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta cimma matsaya da hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya domin taimakawa ƙasar ga bunƙasa noma da kiwo, ta yadda daga yanzu ƙasar za ta iya wadatar da kanta da abinci da dakatar da tara ƙoƙon bara da take kusan a kowace shekara. Kuma Malam Juba Banya, shugaban ƙungiyar mutan kakara ta Plateforme Paysanne, ya ba da shirin yana mai cewa.
Irin waɗannan abubuwa suna ba mu ƙarfi bisa hanyar da muka ɗauka na hidda Nijar cikin matsala abinci. Yanzu an ɗauki hanya mai kyau. Allah sa cikin wannan aiki da za a yi, an komo nan za a kawo mutane a zamna suwa a ceto ga kowa aikin da zai yi, ga gwamnati aikin da zai yi, ƙungiyoyin farin hula ga aikin da za su yi, ga aikin da masana kamar research za su yi. Ya zamanto kowa wanda harka abinci ya shaye shi ya zamanto yana cikin wannan shiri, ya kawo nashi kuma gudunmawa don mu samu mu ta yi tare. In an ta yi tare to da wuya a yi kuskure.
Shirin na bunƙasa noma da hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta cimma da Nijar ya kuma tanadi bunƙasa hanyoyin sarrafa abinci a cikin gida. Amma Malam Ango Mani, wani babban manomi a cikin jihar Maraɗi, ya bayyana wasu daga cikin matakan da yake ganin ya kamata a ɗauka idan ana son shirin ya yi nasara.
Tsarin da ya kamata a yi dole a ce an samu iri na zamani wadatacce, kuma a ce an samu taki wadatacce kuma a cikin lokaci. Misali mu da ke jihar Maraɗi, sai a ce misali jihar Maraɗi za a tallafa da eka kaza, kuma za a ba manomi kaza tallafi wanda za ya bunƙasar da noma da kiwo. In muka samu wanga, to za a wadatar da abinci a cikin ƙasar Nijar.
Shi ma dai kawancen ƙungiyoyin fararen hula masu zaman kansu na Mojedek, ta bakin shugabansa Malam Abdulaziz Abu Zaidi Sanusi, cewa tsari ya zo ne akan gaba ta la'akari da yadda hanyoyin samar da kuɗaɗen tallafi suka rage a yanzu a duniya.
Wannan.
Tsari ya zo ne akan gaba ta la'akari da yadda hanyoyin samar da kuɗaɗen tallafi suka rage a yanzu a duniya.
Wannan abu ne mai mahimmanci sosai, saboda ita ma ƙungiyar ɗin mai kula da harkar abinci zai mata sauƙi, don saboda kun san ƙungiyar Amurka mai kula da tallafi da an roshe cikin kawo tallafi da ake marasa ƙarfi da marasa galihu tana ba da wajen kashi 40 a wani duniya gaba ɗaya. Kenan kun ga kuɗi ne sun ka rage. Kenan idan an ka samu mutane suka iya noma abin da za a ci, kun ga hanya ce ta dawama, za a hidda mutane a cikin kunci. Amma yanzu kamin a kai tallafin, ya kamata waɗanda a cikin mawuyacin hali a ci gaba da tallafa musu kamin wancan ya tabbata.
Wasu alƙalin na Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna da cewa ko a shekarar bana akwai mutane sama da miliyan 2.200 da ke buƙatar tallafin abinci a ƙasar ta Nijar, musamman ma dubunnan 'yan gudun hijira da ƙasashe makwabta irin su Najeriya, Mali da Burkina Faso da ke samun mafaka a ƙasar ta Nijar yau shekaru da dama. Gazali Abdu Tasawa.
To daga jamhuriyar Nijar yanzu kuma sai ƙasar Sudan, inda a Sudan ta Kudu yayin da ake ci gaba da shari'ar mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar bisa wasu tuhume-tuhume da suka hada da cin amanar ƙasa, fargabar barkewar yaƙin basasa a jaririyar ƙasar da rikicin siyasa ya dabaibaye na karuwa. Ƙungiyoyin farar hula na masu kiran da a saka fifiko ga ci gaban ƙasar maimakon bambancin ƙabilu da ke tsakanin shugabannin biyu. Binta Aliyu Zurmi na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ta haɗa muna.
Shari'ar mataimakin shugaban ƙasar Sudan ta Kudu Riek Machar da ke gudana yanzu haka ta sake haifar da fargaba kan makoman zaman lafiyan ƙasar da ke fama da ƙalubale na siyasa. Machar, wanda tun a watan Maris ɗin shekarar nan ke fuskantar ɗaurin talala, a karon farko ya gurfana a gaban kotu yana mai fuskantar tuhume-tuhumen da suka hada da kisan kai, cin amanar ƙasa game da laifukan cin zarafin bil'adama, waɗanda ke da nasaba da tashin hankalin da aka yi a yankin Nasir da ke arewacin ƙasar a farkon wannan shekarar, wanda ya shafi mayaƙan sa kai na White Army 'yan ƙabilar.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamarin a yanzu haka yake faruwa a waɗannan ƙasashe. Domin babu shakka a yanzu haka maganar da muke muku, mutane da yawa babban burinsu shine a ƙara samun ci gaba dangane da lamarin ƙungiyar AES da kuma lamarin ƙungiyar AES ɗin ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Na san cewa mai sauraro a yanzu haka in dai kana bibiyar labarai ka san irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda mai sauraro na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka Dangane da irin gudunmawar da kake gani ya dace a ce mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ba wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika mutanen ƙasar Mali da na Burkina Faso suna ba wa shugabanninsu gudunmawa wajen ganin cewa an ƙara samun ci gaba. Haka zalika an ƙara sanya tsaro a ko'ina ta kowane ɓangare a kusurwa-kusurwa domin kare talakawan ƙasashen. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana irin jin daɗinsu ganin yadda suka ga shugabannin sun haɗe kansu wuri guda. Haka zalika kuma suna abubuwa iri ɗaya. Haka zalika kuma duk abubuwan da suke yi a halin yanzu yana sa mutane da yawa cikin farin ciki, musamman ma idan aka bayyana cewa za a kawo wani gagarumin sabon ci gaban, wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa dangane da irin ci gaban da yake faruwa a yanzu haka. Babu shakka kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa. Haka zalika kai ma mai sauraro na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari labaran, domin kuwa a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso yana tofa albarkacin bakinsa dangane da irin yadda ya saurari waɗannan labarai. Haka zalika kuma yana fatan alkhairi dangane da lamarin ci gaban waɗannan ƙasashe, wanda mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu a kan haka. Kuma kai ma mai sauraro na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.